Mu tafiya muna bilimbituwa. Eh, har ta kai ana iya karanta lahallari. Ka za akwai inda ake karanta lahallari. Ya karanta kalla. Wai lahallari ne musamman me wannan littafi ne wannan ko me oho. Eh, to ka san shari'a ta ce dai ta duniya sai ka rasa inda ake. Kullum mu abin da muke kira shine a dawo kan tafarkin magabata. Idan mutum zai yi wani abu nasa wanda ya shafe shi, to ya samu wani majalisinsa daban wanda ba mumbarin Annabi Muhammadu ba. Amma mumbarin Annabi Muhammadu ka ba da abin da Annabi Muhammadu yake bayarwa. Ittaqullah ya ibadallah. A ji tsoron Allah. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba. Kullun abin da ake karanta mana kenan a cikin huduba. To ka tsaya kan wayannan abubuwa. Ya abubuwan da ya cancanta ka karanta su. Amma ka tafi yawo, ka ɗauko wani, ka zagi wani, ka ci mutuncin wani. Wannan ba addini ba ne ba. Ba addini ba ne. Shine abin da ke faɗa kullum, cutar addinin Annabi Muhammad ake da wannan abu. Babu inda aka ba da dama ka zo, ba inda zaka yi raddi sai a masallacin Juma'a a lokacin da ake huɗuba. Nan ne lokacin raddi. Kana kuma ana ma shifta wane ya ce wane bai ce ba. Wannan ba addini ba ne ba. Saboda wannan kuskure ne. Eh, kuskure ne babba. Muna fatan masu yin wannan abun Allah ya kama mana ɗauki. Domin dai a su jagorori kamata a ce malamai ne suke saita su. Ba sai shugabanni kamar gwamnoni da sauran sun yi kashedi ga malamai ba. Wannan shine abin takaici da abin ban mamaki. Eh, saboda haka wannan kuma na yi ƙalubale cewar masu irin wannan abin, musamman dai shi wannan na Dutsen Tanshi, na ce ba zai iya karanta Ahalari ba. Amma abin mamaki shine sai aka ce min to daga cikin zancen da ake yi a min raddi, sai aka ce to ai ga shi dama ya yi littafi ya ɓaci malaman sunna irin su Ibn Taimiyya, amma duk malaman izalar Kano saboda 'yan maja ne wai sun kasa min raddi. Sai ce a to ai na ɗauka ita sunna in dai sunna ce da ake da'awa kamata ya ce igiyoyinta da jijiyoyinta a ko'ina suna aiki. Idan 'yan Kano ba su yi ba, kai a yadda kake mai sa ba kai ba? Ai abin da ya kamata ka yi kenan. Ca nake ka je ka duba Ibn Mudahhir shi Ar-Rafidi lokacin da ya Minhajul Karama, ba garin su ɗaya da Ibn Taymiyya ba. Ibn Taymiyya yana garin su ya rubuta masa Minhajul Sunnatin Nabawiyya. Sadaka idan 'yan Kano sun kasa, kai ga ka ba sai kai ba. Me ta da hankali a ciki? Kuma abin takaici da abin mamaki shine, shin Ibn Taymiyya da kake magana an ɓaci Ibn Taymiyya malaman sunna, kai Ibn Taymiyya da Allah jama'a tun da kuke kun taɓa na ce who was he? Na taɓa cewa Ibn Taymiyya who was he? Na taɓa faɗa? Abin da nake faɗa, Ibn Taymiyya malami ne, amma ina da daidai ina da kuskure. An gane ko? Kuma muna naƙadi kan abin da yake na kuskure. Wannan shine abin da yake akwai. Alaka da ni da kai me bambancin mutum da kai ka hada who was he, waye shi? Ko? Alaka wannan. Sannan kuma har ila yau abin takaici da abin mamaki, wai a cikin dan wannan kilif din a ciki dai ya ƙara fito da abinsa a fili, ya ɗauko hadisin manzo Allah sallama. Shi sa nake cewa ba zai iya karanta Ahalari ba. A ina ka taɓa jin annabi ya ce ala inna fil jasdi mudga? Jasdi bi sukun sin. Annabi Muhammad bai taɓa faɗa wannan magana ba, billahi lazi. Ala inna fil jasadi, sinin nan nasaba ake masa duk inda karatu yake. Amma ku duk wanda ya zai ji abin da ke cewa ala inna fil jasdi, annabi bai faɗa wannan magana ba wallahi. Saboda haka sai mutum ya je ya tuba, domin annabi ya ce man kadhaba alayya falyatabawwa maq'adahu minan nar. Yau akwai muta'ammidan, akwai kuma wata ruwaya ba muta'ammidan, ma'ana mutlaqan in ka faɗa abin da ba annabi ya faɗa ba, to ka nemi gurin zama a cikin wutar jahannama. Abin mamaki kuma wai an ce eh a ai shine ai zai ta bokon sama mu da bokon me yasa ai shi me yasa ka dinna faɗa wannan maganar? Ya ce min to da kace ban iya alabi ba, ka san gaibu? A ban san gaibu ba, illa kawai qara'in suka nuna min, qara'in ne suka tabbatar min da haka. Mutumin da zai ce ala inna fil jasdi, sannan ka ce zai karanta maka Ahalari daidai. Mutumin da zai ce ala innal waqta qad daqa, shi zai gaya maka cewa zai karanta maka, wato zai karanta maka lahallari. Mutumin da zai ce maka haza la yatba'u haza salatan, wallahi wannan ba larabci ba ne ba. Haza la yatba'u haza salatan, Laraba ba san wannan ba wallahi. Abinda Laraba suka sani shine haza la yusalli khalfa haza, wannan shine larabci. Amma haza la yatba'u haza salatan, wallahi Hausa ce. Wannan wanda yake wannan bai iya Ahalari ba zai iya shi ba. Sannan har ila yau wai aka ce Ya yi karatu a gurin, wai ya karanta da wani yaro dan shekara 12. Nace mun tambaye ka ka karantar da yaro, me da mu? Mu ta muka yi baka iya ba. Maganin mu shine wannan hudubar taka da kake yi ta minti ta awa 2. Zan bar waya ta online a kira ni a daidai lokacin, ni kuma zan karanta abin da zan karanta a shafin. Ai ban faɗi shafin ba ko? Saboda yanzu na faɗa zai je karanta, to ba zan faɗe shi ba sai a wannan lokacin. A bugo min waya a take, ni kuma a lokacin zan faɗa in karanta, saboda a ranar ne za a gane bismillahi rabbil gulam za ta bayyana. A wannan ranar za a gane wallahi. Eh, a ranar za a gane da wa ake magana ne. Ka bugo waya, jama'a na jin ka, kana online, ga yaran gabanka, ga kuma duniya na ji. A ranar za mu gane ka iya Ahalari ko baka iya ba. Shi lahallari mun haƙura da maganar lahallarin, mun yafi, amma dai za mu ji a ranar ka iya ko baka iya ba. Abin mamaki, wai sai aka ce na yi karatu a wajen Malam Kawo Abdu da wajen Malam Yalwan Jahu. To tambaya da Allah, wannan malaman guda biyu da kace ka karanta Ahalari a gurinsu, ɗaya ka ce ya rasu, ɗaya ina nan. Tsakaninka da Allah, mutanen nan 'yan bid'a ne ko ba 'yan bid'a ba? Saboda ya kamata 'yan uwa mu dinga ganewa mutanen nan wai ta ina suke, in ma sun yi karatun a gurin suwa suke yi, sannan su fito su kafarta su. I gaya mana wa'annan mutanen me aƙida su, wa'anda kace kai karatun Ahalari a gurin su, me aƙida su? Mutanen arziki ne ko ba mutanen arziki ba? Ya kamata a san wannan. Sannan har ila yau a mukalli abin da ya faɗa cewar wai magana da ake an yi hauka, har da jifa da hauka ko? To abin mamaki, alhamdulillah mu a manyanmu da ƙananan mu ba wanda suka jefe mu da hauka. To amma kai a cikin gidanka na ga Dr. Sani Rijiyar Lemo ya yi magana cewa mutumin da zai ce mutanen Filistin ɗan Shi'a ne, sai ya faɗi wata magana a kansa, kowa ya san waye, har da rama yana cewa mu mayye. Kaga nan ya tabbatar da kai mahaukaci ne. Sannan har ila yau abokin burminka na Kano na Hotoro shi ma ya tabbatar da cewa a kai ka asibiti a duba kwakwalwarka. Kaga nan wajen mu ba mu da matsala. Wannan fa labari nake bayarwa, mu ba ruwan mu, ba za mu shiga wannan al'amarin ba. Mu aikin mu shine a karanta Ahalari a fasara kurum, shikenan mu aikin mu.